Ina gaida malam tare da masa fatan alkhairi a rayuwa. Malam, ni ne na ga busasshiyar maniyyi a kayana, kuma na cire wannan kaya kamar sati 2 da ya gabata. To malam, shin akwai ramakon sallah na wannan sati 2 a kaina ko babu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullah. A wannan yana nuna kayan mafarki ne kafin ka cire kaya, sai ka duba wani bacci ne kai na ƙarshe tare da wannan kayan. Saboda ka baccin da kai na ƙarshe tare da wannan kayan, daga wannan lokacin in baka sake wani mafarki kai wanka ba, to zai zama na za ka mai da sallan wa'innan kwanakin gaba ɗaya. Ko daga baya ka sake mafarki ka yi wanka, ko ka sadu da iyalinka, in mai iyali ne ka yi wanka, to daga ƙarshen baccinka da kai da wannan tufafin naka zuwa lokacin da ka yi wanka za ka maimaita sallah ne. Wannan karatun mai alari ya zo ya kawo shi ko? Yawa, wanda ya gama ni busasshe a cikin tufafinsa, to zai mai da sallah min akhiri naumatin namaha, tun daga ƙarshen bacci wanda ya yi. Wannan kuma daidai da wata ƙa'ida fiqhiyya da take cewa yunsabu al-hadithu ila aqrabi waqtihi. Idan abu ya faru ana danganta shi zuwa ga mafi kusancin lokacinsa. Yaushe ake tamanin abun zai faru, to sai a duba wanne ne mafi kusa. Kawai kana bacci ne ka fitar da shi baka sani ba. Na'am.
Wannan ya tambaya ne cikin harshen Fillanci yake cewa, assalamu alaikum, miɗo hofna modibbo, miɗo yela mo mo hayru ko ɗuuɗa. O wi'ata ha ƴamol maako arande, min on goɗɗo majji account, o yarɓi ceede 2000 ha nder account am. Modibbo, mi wawan naftirgo be mai na ko dagatako?
Wannan tun da bai ce ba a jin Fulatanci ba, bara mu ba shi amsa da Fulatanci. Yana cewa wani ne kuskure ya sa 2000 a akawun ɗinsa. So yanzu ya zai amfani da 2000 ne ko ya zai? To in kuskure aka yi ba naka ba ne. Za ka yi ka je banki a duba maka waye jefa maka akawun ɗin 2000. Sai ka tsaya ka jira ko wani zai cikiyar 2000. Amma ka fidda tamani ba a gane ba, sai ka yi amfani da su in kana so, amma a matsayin suna bashi. Duk lokacin da mai su ya bayyana ka tabbata cewa za ka biya shi kuɗinsa. To za ka duk kuɗin da ka gani a akawun ɗinka ba naka ba, ka yi bincike, ka ɗan jira in wani bai kira ka ba, ka yi bincike ka duba waye ne ya tura. In har an kasa ganewa ne, to sai zama hukuncin su hukuncin tsintuwa, za ka iya amfani da shi duran da ya bayyana sai ka biya shi, in bai bayyana ba kuma shi kenan.
Ƴamol maako ɗiɗaɓol o wi'ata, miɗo tokka goɗɗo ceede, dagan mi hokka mo zakka na ko dagatako?
Ya ce yana bin wani bashin kuɗi, ya halatta ya bashi zakka ko bai halatta ba? Ba shi ne ma halatta ka bashi, tunda kana bin sa bashin kuɗi, har ma yana cin bashi ma bashin ka ma ya kasa biya. Sai dai kawai kila tambayar nasa, zan iya bashi zakka ya biya? Wataƙila shi ne tambayar sa. So za ka iya bashi zakka ya biya, amma ba za ka sharɗanta masa ba. In ka ce zan baka zakka, zan baka zakka ka biya ni bashi na, ka sharɗanta masa ya biya ka bashin ka, to ba a yin haka. Wannan kawai maslahan kanka ne ka duba. Amma in ka bashi zakka, in ya ga dama ya biya ka, in ya ga dama kar ya biya ka, wannan ya halatta. Kuma za ka iya masa jirwaye mai kama da wanka. Wane na ga ba su suka sun maka yawa ka kasa biya, bari in taimake ka da zakka. Sai ka taimake shi da zakka. Shikenan ya ɗauka ya baka, shikenan. Bai baka ba kuma ba za ka ce to na baka zakka baka biya ni bashi na ba. Ba za ka yi haka ba. Wannan shine ka'ida. Karatu yana nan cikin littattafan shari'a, akwai shi a muktasar da sauransu. Na'am.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa ilmantar da al'umma. Ga tambayoyina kamar haka. Tambayarsa ta farko yake cewa, malam, ni ne nake da yaran gida da yawa. Daga cikinsu akwai waɗanda suke musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba. Shin malam, idan na fitar da zakatul fitri, zan fitar har da waɗanda suke ba musulmin ba? A taimaka min da bayani akan wannan.
To abinda da aka firin jarawa sai an zama musulmi. Imam Malik ya rawaito hadisi, hadisin zakkan fidda kai. Manzo ya farlanta zakkan fidda kai akan yaro ko babba da yaro, da da bawa, namiji da mace, sai ce minal muslimina, daga cikin musulmi. Wannan kalmar mazan musulmina, duk da Imam Malik ya samu ƙalubale da yawa a kanta, wasu suna ganin kamar a hadisin babu minal muslimina, kawai ya faɗa haka ne. In babu minal muslimina daga musulmi, kaga ko arne ne za a cire, amma akwai minal muslimina to sai dai musulmi. To wasu suka ce ai babu wannan kalmar. To amma Imam Malik ya samu lauyoyi na hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi suka kare shi, suka ce wannan kalma akwai, kuma ko babu, Imam Malik ya kawo ta, ai shi sika ne, ziyadatu sika maqbul. Saboda haka an samu wannan ta hanyoyi kuma daban-daban, ba ma sai wannan ba hanyar Imam Malik kawai ba, ba shi kaɗai ba ne ya ruwaito minal muslimina ba, an samu wasu masu ruwan hadisi su ruwaito. Saboda haka ba shi kaɗai ne ya kaɗaita da wannan ziyada ba. Saboda haka sai musulmi ake cirewa zakkan fidda kai, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Na'am.
Tambayarsa ta biyu yake cewa mutum ne zai yi sallah a zanne saboda wata larura da ta bijiro mishi, kamar jiri ko makamancin wannan. To malam, wani irin zama zai yi a wannan halin?
Mutum ne mai maimaita?
Mutum ne zai yi sallah a zaune saboda wata larura da ta bijiro masa, jiri ko makamancinta. Wace irin zama zai yi a wannan lokacin?
Zaman da aka fi so in za ka yi sallah a zaune shine zaman da manzala sa suna, shine zaman tarabbu'i. Zaman tarabbu'i shine ka sa ƙafafuwanka a gaba haka ka nade su. Don wannan zaman yayi kama da tsayuwa. Kafanka suna gaba duka biyu ka nade su haka, zaman kawo tuwo in ji Bahaushe. Saboda zai cikinsa zai buɗu sosai yayi ta ɗiba. To wannan zaman shi ake so. In ka zo ƙira'anka a haka, ruku'unka ma ka sunkuya haka, in za ka sujada sai ka warware, sai ka yi sujada ka yadda ake sujada. In ba za ka iya sujadan ba ma ka ɗan ƙara yin ƙasa. Saboda haka dai wannan zaman shi aka fi so. In kuma ya gagara, kowane irin zama ma sai ka yi. Saboda wato abdarur abin nan fattaqullaha mastata'tum. Ka ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ka yi.
Tambayarsa ta uku yake cewa malam, ni da na yi alwala sai na shiga ɗaki na shafa mai kafin na sanya safa a ƙafata. Shin idan alwalar ta warware malam, zan iya yin taimama a kanta?
Ana taimama kan shafa, kan safa ne zai iya abin nan shafa yake so ita ma.
Shafa yake so.
A shi shafa mai ai baya warware alwala. In kai alwalan ka shafa mai, alwalan ka nan. Saboda haka safan ka in ka cikakken alwala ka sa safa ko ka shafa mai ko baka shafa ba, in dai safan tana da kauri, to in alwalan ka taurare nan gaba in ka wanke hannu abin nan fiska da hannu kai shafan kai, zaka iya shafawa saman tafin kafanka, saman safan kenan. Amma da shi ya zama tana da kauri yadda in ka shafa ba za ka ji damshin ruwan a jikin fatar kafanka ba. Wannan akwai hadisai da yawa da suka inganta. Idan a zaman gida kake ba mata biyu ba, sallah biyar ne kawai za ka iya yi da wannan. Azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Sannan kuma matuƙar janaba ba ta kama ka ba, in janaba ta kama ka kuma dole ka cire ka yi wanka, ka sake wanka. Sannan kuma matuƙar baka cire safan ba bayan ka yi alwalan, in ka cire bayan ka yi alwalan, bayan ka sa su sai ka cire su, to in ka mai da su ba za ka yi shafa a kai ba. Sannan ya zama ka yi cikakkiyar alwala kafin ka sa safan. Amma in ka wanke kafa ɗaya sai ka zura safan ta, ka wanke ɗaya kafan ka zura, ba za ka yi shafa a kai ba. Wannan su ne dokoki. In matafi ne kuma zai iya yin kwana 3 yana shafa a kan wato ainihin safansa, kamar yadda ya tabbata hadisin Sayyidina Ali. Na'am.
A wanda yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, amin. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, menene yake wanke dotti da kuma tsatsar zuciya?
Manzala sama ya faɗi abubuwa guda biyu. Yace innal quluba tasda'u kama yasda'u al-hadid. Hadid. Qalu ma jala'uha ya rasulullah? Qala tilawatu al-qur'ani wa ziyaratu al-qubur. Manzala sama ya ce zuciya tana tsatsa kamar yadda ƙarfe yake tsatsa. Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Sai suka ce to me yake goge tsatsan zuciya? Manzo Allah ya ce karatun alqur'ani da kuma ziyartar kaburbura. Ina mutuwa da kuma zuwa wurin wa'azi. In an ce karatun Qur'ani, kaga karatun da kana fahimtar ma'anonin ayoyin Alqur'ani.
Ba ka ba inda ka tafi inda ake fassara Alƙur'ani, ka je inda ake karatu, inda ake wa'azi. Wa'azi da me? Da ziyaran kaburbura. Ziyaran kabari shine raka gawa da binne ta da kuma zuwa ziyaran kabari. Duk wannan zai sa ka dinga tina mutuwa, to wannan zai goge maka tsatsan zuciyarka. Sannan akwai zama da mutanen kirki, bayan Allah na gari, wanda zama da su yake ƙara mutum imani, yana goge tsatsan zuciya da ayyuka na alkhairi da sauransu. Na'am.
Ga wanda yake cewa assalamu alaikum malam. Mutum ne ya rabar da dukiyarsa baki ɗaya ga wasu cikin magadansa, ya kuma bar wasu ba tare da ya ba su ba. Menene hukuncin haka?
To wannan ayi wa Allah shishigi ne. Waye ya ce mutum ya raba gadonsa? Ya san ran da zai mutu ne? Ai duk mutumin da zai ce wai shi yana raye zai raba gadonsa, to yayi wa Allah shishigi. Sai mutum ya mutu ake raba gado. Sai dai kawai iyalanka alheri, duk abin da ya kyauta musu ba gado ne. Kuma da ya ba wasu ya hana wasu ya zalunci wasu, Allah zai tambaye shi akan wannan. Amma gadon ka sai ka mutu, Allah ya riga ya raba. Kuma sai an mutu. Daga cikin sharuɗin gado shine tahaqququ wafatil muwarris. A tabbatar da wanda za a gada ya rasu. In yana raye ba gado. Sannan akwai tahaqququ hayatil warisi inda mauti muwarrisi. A tabbatar da wanda zai gado nan yana raye lokacin da wanda zai gada ya rasu. In ya riga shi mutuwa ba zai gaje shi ba. Sharadi na uku shine al-ilmu bi jihatil irs. A san ta ina zai gado, baffa ne shi ko ɗa ko kuma kaka ko mata ce ko miji ne, don nan ne za a san nawa za a bashi a gado. Sharadi ɗaya in babu ba gado ba ne. Ka je ka ba iyalanka kyauta dai, ka ba ‘ya'yanka kyauta kuma ka haramta wasu, babu adalci a ciki. Yawa in kana so za ka yi wa alheri ‘ya'yanka alheri kan ka mutu, amma ka yi adalci a cikin alherin da za ka mutu. In ka mutu kuma a riba gado. Na. Na? In kyautan yayi ya ce ta yi, idan sauran magadan sun yadda ta yi, amma in ba su yadda ba ta yi ba. Manzon sama wani ya ba wa ɗansa kyautan gona, ya je ya ce matarsa ta ce ka je ka ga manzo Allah ya zama shaida, ya Rasulullah ka zama shaida na ba ɗana wani kyautan gona. Yace duk ƴaƴanka ka ba su irin wannan kyauta? Yace a'a. Yace to ka je ka sa ne maka shaida, ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku abun nan, ku yi adalci a tsakanin ƴaƴanku. Amma in kyauta ne ta buƙata, kuɗin makaranta ka biya masa, zai yi tafiya ka bashi kuɗin wani abu dai wanda yake tasowa wanda ba wanda zai ɗaga hankalinsa a cikin sauran, to irin su wannan ba laifi. Ko kuma ya zama da yardan sauran magadan ka ba wa wasu baka ba wasu ba, su sun yadda ba matsala ba ne, wannan sai ya zama
Da ƙarshe wasu bayan Allah sun rubuto takarda suna buƙatar addu'a, sai kuma har ila muna buƙatar malam ya sanya wa ɗan uwanmu kuma uba gare mu, sirki ga ɗaya cikin mu a nan, Malam Abdullahi Da'awa, wanda sirkinsa Allah ya karɓi rayuwarsa a daren jiya, kuma ɗan uwa ga ya sunan shi? Alhaji na? Yawa Alhaji Adamu. Na, Malam